أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير البرية وآله وصحبه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. الحمد لله. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Allah shi mana tsari. Allah ya ce kun ce musu hal unabbi'ukum, shin in ba ku labari, ukhbirukum, in ba ku labari, bi sharrin min ahli zalika, da sharri mai sharri daga mutanen wannan, allazina tunkiruna, waɗanda kuke kyamarsu. Daman can sun ce su Yahudawa sun ka tambaya, sun ka ce shin a lokacin da sun ka tambaya, sun ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Annabi Isa a cikin manzanni, sai sun ka ce ba mu san wani addini ba wanda ya sharri daga naku, saboda su suna kada darajar Annabi Isa alaihi salam gaba ɗaya ba ko su gane shi wani abu ba. To sai Allah ya ba su raddi, raddi wanda ya kai matuƙa. Ya ce waɗanda sun kai sharri daga mutanen da kuke kyama, allazi da tunkiru da waɗanda kuke kyama su, masubatan, ga sakamako, sawaban, ga sakamako. To cewa masubatan ɗin ga suna cewa isti'ara ta tahakkumiya, tahakkumi da aka yi musu, saboda masuba an san ai alheri ne, madalla ga alheri aka samu sakamako. To amma su sai gashi an kai musu gace gace, ana nihin a me ake ce mai hukubatan, aka nuna hukuma ake magana gare shi. Shi na ce masubatan sawaban, ga sakamako, tamyizun, tamyizi na maganar masu rahuta, ai jaza'an, sakamako, inda Allah, kun Allah. Allah ya ce huwa shine man la'anahu Allah, wanda Allah ya nisanta daga rahamata, shi an mahi shirki abadahu an rahmatihi, ya nisanta shi daga rahamata. Bata tsaya nan ba, waga duba alaihi, kuma ya saukar da azaba ta gare shi. Idan mun kai tawili ko kuma idan muka bar shi bisa ga yadda fassara ta take, yadda yake mai tawili, sai mu ce man waga duba alaihi, Allah ya hushi gare sa bil kufr, da kafirci, saboda kafircin da ya bil kufr, saboda kafirtar da ya wal ma'asi, ya sabi sa ba'da wuduhil ayati, bayan bayyana ayoyi ga sun bayyana ga hili, kuma sai kafirci. Waje ala minhum al-qiradata, kuma Allah ya sanya al-qiradata, birrai, wal hanazir, da aladayye, qirata birrai ko wal hanazir, da aladayye, minhum, daga cikin su. Ba masu ba shahe su maishe su haka, ya shahe su maishe su aladai, abin da ya aka ce mai birrai kuma aladai ya musu masi. Wa man abada taguta, da kuma waɗanda sun ka bautan ma Allah ya sanya waɗanda sun ka bautan ma ashaitani shi dan minhum, duk duka daga cikin su, bidati da da mai da ulaika al-mal'ununa, Waɗannan da an ka la'anta, an ka maishe su birrai, an ka shahe su koma birrai, suka koma aladai, sharrun makana, su an mahi sharri makanan ga bagiri. Shi cewa makanan daga Shehu Abdullahi ya ce tamyizun, shi ma tamyiz na. Da anna ma'awahum, domin makomarsu annaru ta. Allah shi mana tsari. To kaga ba a bace su an mahi sharri ba ga kawukansu, an ka ce bagiri. To shi ko kinaya ta ko da maganar masu balaga. Kinaya ta kamar a ce almajdu fi burdai, girma yana cikin abin gani. Ko da Hausa ana cewa haka, ina ganin girman gidan nan. Wai mutanen gidan haka ne, sai aka ambata makani saboda a gwada lazimta su ga wuri, ga abin ya lazimce su. Wa adallu, sannan su an mahi bacewa an sawa'i sabili, daga daidaitattun hanya, dariqil haqqi, hanya gaskiya. To cewa sharrun da adallu, in an lura sai kaga kamar a don musulmai aka magana cewa sun yi musulmai sharri. To musulmai suna da sharri? Ba su da sharri. Don haka bai su bisa ga babi majazi na, saboda shi muƙabala ga wancan magana da sun kai da cewa su an mahi sharri, to sai an kai muƙabalar wannan maganar da wancan tasu. Amma ba don wai ana nuhin akwai sharri ga addini ba, babu sharri ga addini sam. Dama ana kawo cewa wani ya yi wani sharri in akwai abin, wani ya yi wani abu, a kawo abin da tafi, amma banda irin wannan, duk irin wannan shi na nuhin majazi aka yi. Don haka ba ta dai bisa ga babinta. Wa idza ja'ukum.
وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
Na'am. Wa munafiqul yahudi, da kuma munafiqan Yahudawa. Wa munafiqul yahudi, munafiqan Yahudawa, idza ja'ukum, idan suka taho muku, qalu, suna cewa amanna, mun ba da gaskiya. Wa qad dakhalu, alhali sun shiga, ilaykum, zuwa gare ku, multabisina bil kufri, suna masu cuɗanyuwa da kafirci. Ko da suka taho suna cikin kafirci. Wa hum qad kharaju bihi, alhali kuma su sun hita bihi da shi. Sun shigo da kafirci, sun hita da kafirci. Min indikum, daga gunku. La yu'athiru fihim alwa'z, ma'ana wa'azi dai bai tasiri a cikin su. Yadda sun ka shiga tsila, haka nan sun kai tsila, ba wani tasiri dai. Wallahu, Allah a'lamu, shi ne masani, bima kanu yaktumuna, da abin da suka kasance suna koyewa, min al-kufr, da kafirci. Wa adu wa idu, wannan kyace na lawan gare su. Wa tara kasiran, kana ganin zayyawa, minhum, daga cikin su, yusari'una, suna gaugawa, bil ismi, bil azzambi, a cikin zunubi, alqasir, wanda ya takaita, alaihim, ga kansu, lehi wanda ya tsaya ga kansu, ka kaulihim, kamar zancen su, Uzairu ibn Lahi, Uzairu Allah. Wa tahrifil ayati, da kuma caccanza ayoyin Allah, ga abin da Allah ya ce sai a juya ta, ko kuma a yi mata fassara wanda ba haka Allah yake nufi ba. Wal udwan, kuma suna gaugawa a cikin zalunci, az-zulmi, zalunci al-muta'addi, wanda ke ƙetarewa, ila ghairihim, zuwa gare su. Wa akalihim suhta, da kuma cin su alharama, haram, karrusha, kamar karɓar rashawoyin da suka yi. Hasabullahu, Allah ya keɓance shi da zikir da ambato akalihim suhta daga aka ce shina cikin udwani ko? Na'am, mubalagatan, don kai mutuƙa, fit tanfiri, a cikin kyamata sheshi. Labisa ma kanu ya'malu, abin da sun kasance suna ya'malu, suna aikatawa, labisa, ya munana. Amaluhum haza, aikin su wannan yayi muni.
Ga abubuwan da suka tattaru gare su, abin ya muni. Laula yanhahum rabbaniyuna.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Laula Allah yanhahum rabbaniyuna, ni hana malamansu, wal ahbaru, wato masu ibadarsu, wal ahbaru da malamansu da malamai, minhu daga cikin su, malaman Yahudawa da malaman Nasara, ni hana yanhahu su hane su, minhu daga cikin su, inda an daga cikin su, an qaulihimul isma, daga zancen su alkaziba ƙarya, su hane su daga zancen su ƙarya, wa akalihim suta, da kuma cin su a suta haramun, da hana su yi tsaye su hana su daga su bar yin ƙarya, su bar cin haramun. Shi ɗin kamar irin rashawar ga da hadidin wannan a zabar suwa da aka yi, ko kuma a me ake ce mai kwaɗaita suwa ba da la'akar makalla, kwaɗaita suwa da aka yi lil ulama ga malamai, ana kwaɗaita suwa ga malamai, wasu hali da masu gudun duniya, anin na haida da hani anin munkar ga abinki, cewa kai mai gudun duniya haka tsaya kan kaɗai da malamai, kan ku ce shi kenan mun tun da mun haɗa kan mu shi kenan, a yi tsaye a hana aikata sako, a hana ba daidai ba. To amma yanzu abin ya zan in aka kai mutum ga inda a dauɗa take, to barka ba aka zo a yi ba mutum a hane shi ba, sai a ce ana mai barka, an ce ai ma kashawa ne, musamman lokacin da ana biyan nan da hannu, har barka aka zo ana mutum ta suka yi ai mai wajen cin haramun. Allah shi mana tsare. To kaga cucuwa kuma in baka ɗaukar kuɗin mutane kana basuwa, sai a ce wani ruwa gare wajen ƙwarai shi ke kuɗi ka samu, amma bai alheri. To kaga barakon a yi ƙoƙari a yi tahdidi da a hana mutane ga ɓanna, to sai zan kamar tahdidin su ma aka yi ga ɓanna, ana kwaɗai tashe su ga ɓanna. Allah shi mana tsare. Wannan kenan. Don haka ba daidai na ba yin irin wannan, ya kamata ya zan an hane juna da abin a kyamaci, inda in ana kyamarsu to da za ka iske an gyara. To amma rashin kyamarsu shi yasa ya zan abin ya zan wanda gare mu har ya zan duk da ko an gani an zan ɗai da bisa ma kanu yasna'un, abin da suka kasance su da suna aikatawa da bisa ya munana tarku da ayin bare hana su. Wa qalat al yahud.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Wa qalat al yahud, Yahudawa sun ce, sun faɗa, Pinhas dan Azuwa a shi ya faɗi maganar nan, su ko suka amince da shi, suka goya mai baya. Yahudawa sun faɗa lamma duika alaihim, lokacin da an kukuntarsuwa gare su bi takzibin nabi, da ƙaryata annabi, ba da an karu a kasarar nas malam, bayan sun kasance mafi yawan mutane dukiya, sun kasance sun yi kowa dukiya, sai sun ƙaryata annabi, sai Allah ya kukunta musu arzikinsu. To sai suka faɗi wannan magana, suka ce yadullahi maghlulatu, hannun Allah damƙaƙe na. Allah shi mana tsari.
Yarbewa maqbudatun dan kakke na an idrarin rizqi, daga bungulo da arziki, alaina gare mu. Kannan su yi kinaya bihi da shi anil bukhul, daga ruwa, wasu na nufin Allah maruwaci na. Ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka, an zalika, daga hakan. Qala ta'ala, sai Allah ya ce, ya faɗa ya ce gullat aidihim, umsikat aidihim, an damƙe hannuwansu, an fi ilal khairati, daga a aikata miyagun ayyuka, aikata alheri. To cewa gullat aidihim du'a'un alaihim, baka addu'a na an kai gare su, kamar a ce Allah shi damƙe hannuwanku ga alheri, ga alheri, bil bukhul, da ruwa. Wani zano hakan gana la tara abhala min al-yahudi, ba ka ganin mahi rowa daga Yahudawa, wala an kada aisha, ba ka ganin mahi kuncin aisha rayuwa minhum, daga cikin su. Duk yadda ko su da arziki, za ka ganin su da ɗan jistan t-shirt da abin nan, irin wanda kowa duk talaka ko ne talaka shi da aisawa. To irin su haka komi billions ɗin da ya aje ga kuncin rayuwa ke ai su ka duk inda su haka kasance ko haka suke. An koko bi haqiqatil gulli, ana nufin da haƙiƙanin wannan hukunci duk duniya, a cikin duniya, bil asr, da kamu, wa riƙe da bautarsuwa. Ana nufin dai za a hukunta su nan duniya, a kama su a bautar da su. Wa bil akhirati, a ranar lahira ko, bil iglal, da sa musu maruwa, fi anaqihim, a cikin wuyayensu, ila jahannama, har zuwa jahannama. Na'am, haka nan da ko aka rubuta Allah har yanzu ba su da ƙasa wanda aka cewa ga su tasu ta. Ina kuma cikin waɗanda suka yi su ne samu tsuguni har yanzu. Kuma ka diba irin darajar da inda aka hito, ko Qur'ani ka diba za ka gane inda an ka hito masu daraja na su sun kai da kansu. Don inda tarihin da an ka ba su a nasu ɗai cikin Qur'ani ya isa ka gane cewa manyan mutane na suna da kima, su sun kai da kima su. To sai aka yarbe su. Allah shi mana sani. Walu'inu, Allah ane su, bima qalu, saboda zance wasu wanda ga nasu. Balbar wannan zance ya dawo a hannun Allah idan mun ka ta yi a tawhidi mabsudatani, a buɗaɗɗi na guda biyu, abin shinhiɗawa na guda biyu. Isbatun wannan tabbatarsuwa na lima na fahu, daga abin da sun kore shi, min judihi, na baiwar Allah, ala ablagi wajihin, bisa ga fuska wadda ta kai matuƙa. An san ire-iren wannan, malamai suna faɗa muna cewa ko ka yi fassara dai, to kana nufin fassara wadda Allah ke shi ya san abin da shi ka bi da wannan, ba hakikanin abin ake bi ba. Sannan kuma in ka ga dama kana bari dai yadda yake, in ka ga dama ka yi fassara, amma dai fassara wadda ka dacewa da shi, kamar a ce ni'imar Allah wajen yadun lahi, don an yadu shi na da taimako, yana da ma'anar taimako, shi na da ma'anar ni'ima, shi na da ma'anar ƙarhi da sauransu, ko iko da sauransu. To ka ga dama kana iya bashi ma'anar ɗaya daga cikin ma'anonin ga nashi wanda ka dacewa da shi. In ka ga dama kuma sai ka bar shi yadda yake, amma Allah shi adda sanin abin da shi ka bi da wannan. Wa mashhurul hadisi wal qur'ani muna minhu munazzihir rahmani mufawwidina aw mu'awwilina kalawwalina aw kalahidina. Shi wani Abdullahi shi na wani amura cikin littafin tafsiri.
Kuma yana da ma'anar ƙarfi.
Eh, shi na da ma'anar ƙarfi ko ƙwarai ko kuwa, ko aunu ko kudratu ko shi na da ma'anoni da yawa.
Kuma ya taho mushakala.
Eh, mushakala ko ƙwarai ko akan wakalla. To na'am. Wasu niyyar yadu an biyunta shi yadu daga an ka ce ya dawo mabsudatani ifadatan domin uwa na suwa da ƙasar ga yawa. Don kaka ga to ai gashi an kuma kawo shi ya dawo ga hukumu mutum an bibi gare. Don haka dai gabar dai aka bi a'a shi Abdullahi ya ce ifadatan lil kasrati don yawaita. Is domin gayatu ma yabsuluhu al-sakhiyu min malihi aw an yudiya bi yadayhi. Gaya abin da mai kyauta ke yin baiwa da shi min malihi daga dukiya tai an yudiya shi ba suwa bi yadayhi cikin hannuwa da guda. Shi ciko hannuwa ne guda biyu shi miƙa ba. Shi aka har shi ɗauko kwaso miƙa ba.
Yana ba su a ɗaya ɗaya har
To shi aka gaya abin da zai. To shi ne aka nuna gaya abin ke don haka baiwa Allah mai yawa ta ita aka nuna. Tana nan bungule. Yunfiqu yana ciyarsuwa kaifa yasha'u yadda ya so ala wafqi hikimatihi bisa ga dacewa ga hikima ta. Min tawsi'in shine yalwatawa wa tadyiqin da kukuntawa. La atirada alaihi babu gitta gare sai wani sai ya kukunta mai wani sai ya yalwata mai babu gitta ga aikin Allah.
Wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika, ma unzila ilayka, abin da an ka sauka suwa zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka. Wala yazidanna, wallahi zai ƙara wa kasiran, zai yi wa, minhum, daga cikin su, tughyana. To ba abin da an ka sauka suwa min rabbika, daga Ubangijinka, min alqur'ani, shine Qur'ani. Wala yazidanna, wallahi zai ƙara ma kasiran, zai yawa, minhum, daga cikin su, zai ƙara musu mina da tughyanan, tsaurin kai. Abin da aka sauka suwa marakon ya zan ya zan wa'azi gare su, to tsaurin kai ma zai ƙara musu, wa kufran, da kuma kafirci. Izhum, domin su, qabla zalika, gabanin a saukar da Qur'anin nan, ɗaguna masu tsaurin kai na, kafiruna, kafirai na. To sai abu ya ƙara kamar ruwan sama, sai ya ƙara wa mai zaki zaki, shi ƙara ma mai ɗaci ɗaci. To haka al'amarin shi ke. Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha, Allah ya ce mun jefa al-adawata, qiyayya, wal baghdha, da kin juna, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama, bainahum, tsakanin su. Da kullum firqatin, kowace jama'a, minhum, daga cikin su, tukhaliful ukhra, tana saban mata daban. Wata tawafaqu.
La tatawafaqu.
La ta tawafaqu, ko akwai wani ko?
Qulubuhum.
Eh, na'am. La ta tawafaqu qulubuhum, zukatan su ba su dacewa. Wala ta taqabaqu aqwaluhum, zantukan su ba su dacewa, ba su daidai. Ko yaushe zaka iske suna sassaɓa ma juna. Kullama auqadu nara, ko yaushe dai sun ka hasa wuta, lil harbi, domin yaƙin annabi, lil harbin nabi, domin yaƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, bi isaratin sharri, da motsar da sharri, alaihi, gare sa, a dafa a hawa, sai Allah shi bice ta. Waradda sai shi mai su bi iqa'il munazi'ati ko bainahu, da afkar da jayayyan nan tsakaninsu, sai Allah ya sa jayayyan nan can tsakaninsu. Wa yas'auna, suna aiki, suna tahiyar da fasadan banna, fil ardi, a cikin ƙasa, bi itharatil fitani, da motsar da fitinoni, wa hatkil maharim, da kece haramce haramce, abin da Allah ya ce ya haramta sai su keta alharmati, wa hazar rusha, da karɓar rashawa, wata dalilin awami, da batar da amawa waɗanda ba su fahimci addini ba. Wallahu, Allah, la yuhibbul mufsidin, ba shi son masu ɓanna, minhum, daga cikin su, wa min ghairihim, da wani su ba. Bi ma'ana yu'aqibuhum, ma'ana shi na musu azaba. Allah, da albarkacin wannan Qur'ani, masu kawo mana ɓannace ɓannace a cikin garuruwan musulmai, Allah ka sassaɓa tsakaninsu, Allah ka tozarta mana su. Walau anna ahlal kitabi.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Walau anna ahlal kitabi, da waɗanda an ka saukan ma littahi, amanu, sun ba da gaskiya, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, da Muhammadu, amincin Allah ya tabbata gare shi, wattaqul ma'asiya, suka kiyaye sako saɓe, la kafarna anhum sayyi'ati, da mun karkare miyagun ayyuka gare su. Da annal imani, domin imani, ya jubbu ma qablahu, shina kace abin da aka ne. Da zarar kai imani shikenan, duk saƙon da ka aikata gaba ɗaya ya rushe, ka koma kamar yadda mahaifiyarka ta haihe ka. Wal adkhalnahum, da mun shiga su, jannatin, aljannoni, jannatin na'ima, aljannonin ni'ima, tafaddulan, domin baiwa, domin alheri. Walau annahum aqamu tawrata, da dai ya yi, da dai ya tabbata, annahum aqamu tawrata, sun tsaye da at-taura, Wal injila, da injila, bi tabyini ma fihi ma, da bayyanar da abin da a cikin su ba su koyi shi ba. Wal amal bi ahkamihima, da aiki da abin da hukunce hukuncen da a cikin su. Wa ma unzila ilaihim, da abin da an ka sauka zuwa gare su, min rabbihim, daga ubangijinsu, min alqur'ani, shine qur'ani, wa gairihi, da wani ne. La akalu min fawqihim, da sun ci, min fawqihim, daga sama gare su, wa min tahti arjihim, da sun ci daga ƙasa gare su. Abinda an ma'ana dai bi an yi wasa'a alaihim rizqu, shine a yalwata arziki gare su. Da za a yalwata arziki gare su inda sun yi aiki, ba su ɗaya ko hannan. Duk wanda ya aiki da abin da Allah ya ce, ya kiyaye wannan ka'idodin na Allah, to Allah zai bungulo mai arziki. Wai fidu min kulli wajhin, arziki shi kwararo daga kowace irin fuska gare su. Bayanin wannan bayani na bi anna ma kuffa anhum, cewa abin da aka kame daga gare su, bi shu'umi kufrihim, ya tabbata da shu'umcin kahircin su, mugun kan kahircin su ya jawo musu wannan, wa ma'asihim, da sabi sabon su, shi ya jawo an ka kukunta arzikin su. Duk kuma irin abin da ke faruwa gare mu kenan, hatta duk wannan kashe-kashen, duk abin da hannuwan muna so ka girba, shi ya jawo wannan. Minhum ummatun muqtasidatu akwai ta, na'am. Daga cikin su akwai al'umma adila, adilatun adila, gairu galiyatin, ba wadda ta kwaikwai ba, wala muqtasiratun, ba wadda ta takaita ba, ta takaitu ga barin aiki ba, ta amalu, tana aiki, bi ma zikir, da abin da an ka ambata. Wa minhum man amana bin nabi, daga cikin su akwai baraka, wa hum man amana bin nabi, su ne waɗanda sun kai imani da annabi, ka Abdullahi ibn Salam wa ashabi, kamar Abdullahi ibn Salam da sahabbai da mutane. Wa kasirun, Allah ce zai yi wa minhum, daga cikin su, ma ya amalu na abin da suke aikatawa, sa'a ya muna ya muna, min al-idra'i, shi min al-idra'i na baibayewa, wal i'rad, da ƙaura kai, alal haqqi, daga barin gaskiya. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilayka.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasul, ya kai wanga manzo, balligh, ka iyar da jami'a ma unzila ilayka, dukkan abin da an ka sauka suwa daga gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, fil mustaqbali, cikin abin da an ka fuskanta. To wannan ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka nuhi ba, har da malamai ne, malaman al'umma ta. Saboda a cikin wata aya Allah yana cewa ballighu anni, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ballighu anni, shi ko walau ayatan, ko da aya guda ta. To kaga kenan shi ya isuwa, to mallamai shi ko aiki ya rage gare su, su isuwa. Madalla akar maka Allah. Manzo mallami wakili na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al ulama'u warasatul anbiya, su amma su gado. Na'am. Kuma na'am, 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 tabbas wata ruwa ko al'umma su malamai to su amintattu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am, Allah ya samu dace. Wala taktum, kada ka ɓoye, shay'an, wani abu, min gare sa, khawfan, dan tsoron, an tunala bi makaruhin, a same ka da abin ki. Wala turaqib ahadan, kada ka kiyaye kowa mutum guda, kakka ce wai kowa kai mai yadda zai so, ko da zai samu ma abin da ka tura shi. Wa in lam taf'al, idan har baka aikata wa bi an katamta adna shay'in, yanzan ka ɓoye mai ƙarancin abu, min alwahyi, daga wahayi, to fa ma ballagta risalati, baka cika, baka isi, baka iyar da risala, ba ma ballagta, baka iyar da risalatihi, manzanci ne ba, saƙon Allah ba. La badala kaunuka rasulan, da kasancewa ka manzo da ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iswa. Shi da na Aisha wani hadisi ka cewa duk wanda ya ce annabi ya bai yi da wani abu ba, ya ka hinta bisa ga nassin ya irin ayoyi da ya ka hinta, ya ta musulunci, ba abin da annabi ya koyi da addini. Kal musalli, kamar mai sallah na, iza taraka rukunan, idan ya bar wani rukuni, lan yakun musalliyan, bai kasance mai sallah, babu sallah ta ka bar sajida guda Daga cikin sallah, to shikenan sallar ka bata yi ba, babu ita. Wallahu, Allah ya asmuka, shina tsare ka minan nas, daga mutane. Idatun wannan alƙawari na Allah ya minan alƙawari na min Allah, daga Allah, bi asmatihi, da tsare shi, bi ismatihi, da tsare shi, min al'adi, daga makiya, min kulli makaruhin, daga dukkan abin. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yubrasu, ana tsare shi, ana tsaro ne, hatta nazala, har sai da wanda aya ta sauko. Sai inda an ka hito wa'anga duti duti ba in wa'anga sun ka abin ga lokacin su ya wuce su abin nan yana tiya game da bayani duk akwai su. To sai da Allah ya saukar da wanda aya, fa qala, sai ya ce in salifu anni faqad asama Allah, ku juya ku bari, annabi Allah ya tsare, lalle Allah ya tsare. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawmal kafirin, ba shi yadda mutane kafirai, la yashkuruhum, ba shi yadda su, wala yumakkinuhum, ba shi samar da su, min ma yuriduna bika, daga abin da suke bi daga gare ka. Takidu wannan karfa magana na lil ismati, ga tsaron annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة، لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تاس على القوم الكافرين.
Kun ce musu ya ahlal kitabi, ya ku inda aka sauka ma littahi, lastum, ba ku zamo, ala shay'in, bisa da komi ba wa, min amrin dini, na al'amarin addini, mutaddin bihi, wanda ake kira shi, ku ba kowa kuke ba ga addini, hatta tuqimu tawrata, sai kun tsaye da at-taura, wal injila, sai kun tsaye da injila, kun yi aiki da abin da a cikin su, wa ma unzila ilaykum, da abin da aka sauka suwa zuwa gare ku, min rabbikum, daga ubangijinku, min alqur'ani, shine qur'ani, bi an ta'amalu bima fihi, shine ku yi aiki da abin da a ciki ne. Ko ni darajar ka in baka abin nan ba, in baka bi Allah da manzo ne ba, to babu wata kima gare ka. Wa nahnu alal islam jam'un tanasaru wa lasna bi shay'in ghayrahu natarafa. Shehu Abdullahi ya ce mun taro muke na waɗanda addini ya haɗa ya tara, sannan ba mu zama wani abu ba in ba muna ɗaukaka ba, in ba don wannan addini ba. Don wannan addini ya muka ɗauka. To kai kana ta kuran sarauta sarauta kaza da sauransu, baka bi abin da Shehu Abdullahi ya kaka magana, jikan Shehu Abdullahi yake ko jikan kaza yake ba, wannan bai hisa ba abin da ba, sai ka aiki da wanda kaka ambato cewa ga abin da ga nasaba ka da shi, sannan abin zai. Ko Shehu Usman, Shehu Abdullahi magana da shi kake nan, in ba don addinin gaba babu abin da ya samu ka ɗaukaka, shi ya kama ɗaukaka. To kai ma ka bi shi, ka bi addinin, kai ma sai ka samu ɗaukaka. Bi jiddin la bi jaddin kulli mujdin, wa hal jaddin bila jaddin bi mujdi. Ba da kaka aka samu girma ba, da duk abin da kaka ya ce, dan ko shi da ya bi Allah da ya samu girma. Allah ya samu dace. Na'am.
Bayan islami ko turan da hayyu.
Farko a kan Allah fulani na husi na farko. To kaga ni ka ba Shehu Abdullahi lisato in wa kullum mujma'u ina na can ake cewa ya ce to qaba'ilu islamin, dangunoni na musulunci waɗanda suna sun ka ɗaukaka, sun ka yaƙi, an ka ci wanga ƙasa gaba ɗaya. To wace fa toran da hayyuna torankawa fulani na, sannan fulanin mu dan damar su torankawa na, hausiyu na da Hausawa mu wa kullum mutu dukkan su an tara su. To kaga suna sun kai tsaye, sun ka hada wa'annan sun ka tsayar da wanda addini, suka jaddada addini. Don haka da Bahaushe da Bala, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, da ja da baki duk gudana wajen Allah tabaraka ta'ala. Tsoron Allah nan shi ne an magana. Shi ne an magana, ba wani abin da ba da abin dukkan mu duk ni ake cewa uwan mu Hawwa, muna na abuna Adam, abuna Adamu wa ummuna Hawwa. Wanda ko akai maka Allah shi ko annabi Adamu daga turan ɗaki, Don haka dai abinda dai an Muhammad.
Waɗanda ƙabiloli da ya ambata duk sun gaji juna ga tsaye da addini.
Kwarai ko aka muka lawo ko ina ko ana samun su a inda sun kai tsaye da ga gadon nan, sun kai tsaye da addini. Don haka jagab ɗaya sun kai, amma dai ba su ɗaya sun kai ba, da duka ƙabilolin nan da sun kai iske da abin nan da Turankawa da abin nan, su Turankawa su wani sashi na daga cikin hilla. To sai a ma unzila ilaykum, abinda aka sauka suwa zuwa gare ku, ilaika, zuwa gare ka, min rabbika, daga Ubangijinka, wala zidanna, wallahi zai kara musu duwanan tsaurin ka, zai kara maka sidan zai yi wa minhu daga cikin su duwanan tsaurin ka, kufra ko kufran da kafirci. Karrara ya kokoma shi irin tuba domin shi jeranta ƙaunar zance ne alaihi gare sa. Fala ta asa alal qawmil kafirin, kada dai kai bakin ciki ga mutane alkafiri ne inda aka kafirai. La ta hazan, kada ka tsananta bakin ciki alaihi gare su. Fa inna dararahum, lallai cutar su, la ta khadahum bashi, la ta khadahum bashi kita su. Innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, ita a dangantaka tana ohani amma in an bi Allah, bisa ga nassin aya. Wace aya da shi ka cewa shi alhaqana bisu biyatin wa ma ala min shay min amalin min shay. Lalle in dai an ka bi to dangantaka tana ohani, amma in ba a yi ba dangantaka ba ta ohani. Na'am.
Ko da aikin su da ba su bai kai kuma waɗanda.
Kwarai ko aka rubuta lawo, ko aikin su bai kai ga wayancan ba, sai a ɗaukaka su, akwai imani sai a ɗauka zuwa can, sai a haɗe su ko ƙwarai ko.
Don faranta musu.
Kwarai ko, don faranta musu rai. Na'am, bisa ga nassin aya. Don haka tana amfani amma in an bi, in an ina aikin su. Allah shi ba mu ikon da su. Innal ladzina amanu, dahir waɗanda suka ba da gaskiya, bi alsinatihim, da harsunansu, wa humul munafiquna, su ne munafikai, wallazina hadu, da Yahudawa, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, wasabuna, da wata jama'a daga cikin yahudu, daga cikin su ne inda suka karkace daga yahudanci, suka karkace, wata jama'a daga cikin Yahudawa inda suka karkace, wan nasara, da nasara, man amana minhum, wanda duk ya bada gaskiya daga cikin su, billahi, da Allah, wal yawmil akhir, ya bada gaskiya da ranar lahira, wa amila salihan, sannan ya aikata aiki da ƙwarai, to fala khawfun alaihim, Allah ya ce babu tsoro gare su ga ayyukan su nan, babu wani tsoro gare su shi inda aka fa, wala hum yahzanun, sannan ba su san suna bakin ciki ba ga abin da suke cikin akhirati, ranar lahira. Wasabuna, sabuna din da ya ce wasabuna mubtada'un, mubtada na huzifa khabaru, an shahi labari ne kenan. Wasabuna kazalika, su ma waɗanda sun karkace daga yahudanci, su ma kamar hakan da suke cewa mala'iku ɗiyan Allah na su. Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila.
لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون.
Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce ma Qurayshawa, ya ce ya ku Qurayshawa, kada mutane su ta yi min da ayyukansu, kuko fito min da nasaba.
Ku dora kiran ai jinin annabi muke ko kaza kaza kaza. A ba da nasaba aka zuwa ba, da aiki aka zuwa. Allah ya samu dace. Laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila. Allah ya ce lalle mun riƙe alƙawarin bani Isra'ila alal imani, bisa ga su yi imani billahi da Allah wa rusulihi da manzanni dukansu. Wa arsalna, sannan muka aika rusulan manzanni ilaihim zuwa gare su, liyattabi'uhum, domin su bi su, fi dinihim, a cikin addinin su. Fa abau, sai sun kiya. Kullama ja'ahum rasulun, duk koyaushe wani manzo ya taho musu, bima la ta'awa anfusuhum, da abin da son ran, abin da rayukansu ba su so, bai dace da soye-soyen ransu ba, min al'amri, na aiki, bi shar'i, da shari'a, kazzabu, sai su karyata shi. Fariqan kazzabu, sai su karyata shi. Fariqan minhum kazzabu fariqan, sai su karyata, sai su kazzabu, sai su karyata fariqan, wasu jama'a, minhum, daga cikin su, kazzabu, sai su karyata shi. Kazzabu ga shi ya gwadi a fi'ilin da aka shahi na fariqan Da ishtigali.
Ishtigali.
Wa fariqan, sai su kashe wasu. Akar makalla babu lamiri ko? To da haka dai maqulu muqaddamun na lalle maqulu muqaddamun na. Ba ai shiga da ba babu lamiri.
Nan mu ya samu lamiri. Ya samu lamiri.
Kazzabu
Na farko.
kazzabuhu ko? Sai su kare tashi fariqan. Ko to shikenan ne ba shi wajen kazzabu din ga shi malaka magana na Qur'ani, na cikin Qur'ani bai da abin galami wanda yake inda shi na lamiri sai a shirye shiga ne. Amma wannan maqulu muqaddamina shi na maqulu muqaddamina saboda ihtimali, saboda ihtimali. Na'am. Ƙwarai ko akar makalla. Na'am, akar makalla. Magana masu nahu ne ta. Ga su shi wannan tsantsani. Allah shi ƙara fitari. Fariqan sai su kazzabu, sai su ƙaryata wasu jama'a minhum daga cikin su. Wa fariqan yaqtuluna, sai su kashe wasu jama'a minhum daga cikin su. Sai suna kashe in wasu jama'a daga cikin su. Ka Zakariya, kamar Zakariya wa Yahaya da Yahaya. Kaga aka kawo shi ko bisa ga hikaya ta madi. Hikayatul mudari ga madi ko? Saboda amunantar da abin kuma da tsarewa da fasila. Na'am.
Kuma ba su haka kashe.
Kun ba su wasa ba, don ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ya kashe shi. Har yanzu suna da wannan, dan aka wannan lokacin sun so su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hasibu, zannu, sai zaton Allah ta kuna fitnatu, azabun, azaba, la ta kuna, ba ta kasancewa ba, ba ta kasancewa ba. Suke nan sun ci bulus, sai zaton azaba ba za ta faru ba. Wala bala'u, haka nan babu wani bala'i lahum gare su, bi takzibin rusul, da ƙaryata manzanni, wa qatlihim, da kashe su. Ba mu sai dai sun kama kace da zalika, da haka ga addini, ga bar addini, wa dalailul huda, da abin da shari'a ke gwadi gare shi. Wa sannu, sannan sun kurunce adal wa'azi, daga barin wa'azi, wa'azi daga barin wa'azi. Thumma taba Allahu alaihim, sa'annan Allah ya karɓi tubarsu. Lamma ta bu, lokacin da sun ka tuba. Kaga sai an ka jingina abin daga Allah, saboda kai matuƙa. Thumma amu, sa'annan sun ka makace, wasu sun ku kurunce saniyar nabi. Wal muradu, abin nuhi, bi haula'i, da wa'annan dabi'a, aqabu an ulaika, bayyakin wa'anda zuri a wa'ancan kenan. Su ma sai ga sun sake muka cewa sun kurunce. To Jikokin su, na'am.
Jikokin su.
Kasirun minhum, zai yawa daga cikin su, badalun, badali na min ad-damir, daga damirin wawi ila amudin da wasu mudin. Wallahu, Allah, basirun, masani na, bima amalu, da abin da suke aikatawa. Fa yujazihim, shi na musu sakamako, bihi, da shi. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Na'am.
وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم.
Na'am.
إنه من يشرك
Inna Allah huwal masih, wa'annan da suka ce Allah shine Isa ibnu Maryam dan Maryam, Allah ya ce laqad kafara, lalle sun kafirta. Wa qala al-masih, gashi ko Annabi Isa al-Masih ya ce ya bani Isra'ila, ya ku diyan bayan Allah, ubudullah, ku kadaita Allah ga bauta, rabbi, ubangiji na. Kaga ce rabbi, ubangiji na, wa rabbakum, ubangijin, fa inni abdun wa lastu bi ilahi, lallai ni bawa nake, ban zama ubangiji ba. Innahu, lallai yadda al'amari shi, man yushrik billahi, duk wanda ya tarewantar da Allah da wani gairahu, duk wanda ya tarewantar da gairahu, wani Allah, billahi, da Allah, fil ibadati, a cikin ibada, to faqad harrama Allahu alaihi aljannata, lalle Allah ya haramta mai aljanna, ya haramta aljanna gare sa. Mana'ahu, ya hada shi, mana'ahu, ya hada shi an yadkhulaha, ya shige ta, ya hana mai shigarta. Wa ma'awahu nar, sannan makoma ta wuta. Allah shi mun tsari. Min ansar, masu taimako, yamna'unahum, da ke hana su, min azabin lahi, daga azabar Allah, ma bai zama min zalimi daga azalimai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Allazina qalu, waɗannan da sun ce inna Allaha thalithu thalathatu, lalle Allah salisu na uku, salisu alihatin, na uku ɗin ubangiji da salasatu. Inna Allaha salisu, lalle Allah salisu salasatin, na uku ɗin uku, salasatun, uku na. Ai adu, ai ahadu ma, na ɗaya su shi an na ɗaya ɗin su, wal akhara, da na biyu, Isa, Isa wa ummuhu, da mahaifiyati. Allah ya ce laqad kafara, su ma sun kafirci. Wahum firqatun, su wata jama'a ce, minan nasara, daga nasara, su annas nuriya ko madalla, su ke hukuntar da Allah uku uku, sun kace ai Allah uku na, shi an na uku ɗin uku alloli. To Allah ya ce su ma sun kafirta. Kamar yadda su ma irin malakaniya su ma can mai waɗi su ko wanda ke cewa da wanda ke magana ittihadi, to duk dai ka na su dukansu. Wa ma min ilahi, babu wani ubangiji wanda ya cancanci abota mai, ai ma fil wujudi mustahiqqun lil ibadati, wanda ya cancanta ga bauta babu zama fil wujudi, a cikin samuwa babu shi, illa ilahun, face ubangiji, wahidin, guda, muta'alin maɗaukaki, muta'alin maɗaukaki, an shariki, daga barin shirka. Wa in lam yantahu amma yaquluna, idan har ba su tuke ba daga abin da suke ambata min taslisi na ukun ta Allah, wai wahidu, sun ka kadaita Allah, in ba su bari ba sun ka kadaita Allah, suka dawo da ukunta Allah, suka kadaita Allah, suka ce Allah ɗaya ne. Allah ya ce la yamassan allazina kafaru minhum azabun alim, azabun, azaba, alimun, mai raɗaɗasuwa. La yamassan allazina kafaru, zai samu waɗannan da suka tabbata bisa ga kafirci, sabatu alal kufr, waɗannan da suka tabbata bisa ga kafirci, banda waɗanda suka tuba kenan. La yubaqu wasfu, azaba irin wanda ba a samun ikon siffanta ta, to za ta same su. A aniduna, a aniduna, shin su masu tsaurin kaina, fala ya tubuna, ba su da tuba, ila Allah, zuwa ga Allah, bintihai, da tukewa ga bari, amma qalu, ga abin da suka faɗa, wa yastaghfiruna, su neme shi gafara. Istifhamu tawbihi, wannan tambaya ce ta zargi aka yi musu, wata ajibin da mamakan tasuwa ne israrihin, daga doge wasu bisa ga kafirci, shekara da shekaru suna bisa gare shi. Wallahu, Allah, gafurun, mai yawan gafara na, liman taba, ga wanda ya tuba. Allah ya gafarta mana. Rahimun, mai yawan jin kaina, bihi, da wanda ya tuba. Mal masihu ibn Maryam illa rasul.
ما المسيح ابن مريم رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون.
Mal masihu Isa Almasihu Ibnu Maryam, dan Maryama, bai zama Ubangiji ba illa rasulun, face manzo, wa laysa bi ilahin, ba Ubangiji na ba. Shi suke ce ma kasr ibradi, kasr ibradi ko dan kore in ana kawo shi domin a abi ake ce mai a takaita a shirka, a ɗebe shirka, don kama kana zaton ka ce wane kilan ka ce kilan Zaidun katibun sha'iru, sai ka ce a ma Zaidun illa katibu, Zaidu ba sha'iri na ba, a marubuci dai na. To shi ake ce ma ƙasar ifradi. To iri ne aka kawo ga can wa ma Muhammadu illa rasulun, wa'inda ba su fahimta ba suke a kaskanta darajar annabawa mu. Ko irin nan ba wai ana nuna annabi Isa ba wata daraja gare ba, ba shi aka nufi ba. Magana biyu ta suka suna cewa a mi ake ce mai, suna cewa Ubangiji na. Allah ce a ba wai Ubangiji na manzo na ba, a manzon daina. Sai an ka takaita su ga sifa guda, aka kore sifa guda. To shi ake bi gare shi. Kamar wancan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa sun da ya mutu, wannan suna cewa to kamar ya suna ta yada ya mutu, ya mutu. To shi ne aka kamar suna abin nan ruwatsa cewa suna watsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mutuwa. To sai aka nuna musu a'a, ba wa bai mutuwa ba, bai ta haɗi zuwa ga cewa bai mutuwa ba. Na'am, ƙwarai ko, ƙwarai ko, ƙwarai ko, suna siffanta shi siffa ce ta Allah, bai mutuwa, cewa ba a mutuwa, shi a manzo daina. To wannan shi ake nufi da ƙasar. To shi yasa ai balaga take da matuƙar muhimmanci, saboda da balaga ake gane Qur'ani. In ba haka ba sai ka kare inda babu gaba. Ka tai canza abinda Allah ka bi daban, sai ka bi daji kai ta abin nan. Don haka ba wai ana nuna kona Annabi Isa ba wai kowa na ba, a'a, wai kowa na kan wanda an manzo ai shi ya kowa kowa, amma dai bai kai ga a kai shi ga Allah, shi aka bi. Don haka Annabi Isa alaihi salam ba wai Allah na ba, Ubangiji na ba, illa rasulun, face manzo dai na, wa laysa bi ilahin, ba Ubangiji na ba. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun shuɗe, wanda manzo na wanda manzanni sun ka shuɗe min qablihi gaba ne. To cewa wanda jumla ɗin ga shida shi Abdullahi ya ce sifatu rasulin, rasulun sifa ce ta rasulun. Hassahu Allah, Allah ya keɓance shi bil ayati da ayoyi, kama hassahum, kamar yadda ya keɓance manzannin nan da wasu ayoyi. Ba a yan bauta ala yadihi, sannan ya rayar da matacci ga hannu ne, kama a hayal asa ala yadi Musa, kamar yadda ya rayar da sanda ga hannun Annabi Musa. An san ko ya zama a ajabu, ya zama a ajabu, dan ita shi mutuwar gaba ta rayuwa, to sanda ko ba a san ta taɓa rayuwa, har ma ta canza daga ta siffa ta koma ta siffa. In har za a ce saboda wannan rayuwa da yake suwa isa a kai shi ga manzo, to Annabi Musa fa shi da ya kawo a ajabu. Wa khalaqahu min ghairi abin, kuma ya talice shi ba tare da uba ba, kama khalaqa Adama min ghairi abin wa ummin, kamar yadda ya talice Annabi Adamu ba tare da uba ba, ba tare da mahaifiya ba. Shi ko ga ya zama a garam in wancan garibi na, ko wanda shi ko ya zama a garam. Wa ummuhu, mahaifiya ta dai, siddiqatu, wadda ta kai matuƙata a cikin gasgata manzanni, mubalagatu, wadda ta kai matuƙata fi tasdiqin rusul, a cikin gasgata manzanni. Shi ya nuna cewa ba annabiya ta ba. Kan nisa'i, kamar mata dai, almusaddiqati, masu gasgatawa ga manzanni. Wa fihi, a cikin wannan akwai dilalatu gwadi ala annaha, cewa ita lam takun nabiyatan, ba ta kasance ba annaba ba. Kana ya kula da abi walam ma bayyana kamalaha, bayyana ma yunafi rububiyyata ko rububiyyata anhuma, lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya bayyana da kammalarta, kamalahuma ko wallahi bai sa ni nan ba. Duk ko sai karatu ya kintuwa dan sai ka rasa da Annabi Isa kamalahuma ko na akar maka Allah bai sa ni ga duk yadda aka yi kamalahuma za ta wannan sai mun gyara ko. Lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya bayyana da kammala su su biyu, Annabi Isa, kamala su da Annabi Isa da ita mahaifiya ta yi Maryam, Bayyana, sai ya bayyana ma yunafi rububiyata, abin da ke kore ubanzantaka, zaman su ubangiji, anhuma da gare su, ya kore su gare su. Wa qala, sai ya ce kana ya'kulani ta'ama, sun kasance suna cin abinci. Ai abin da an ma'ana yaftariqani su, yaftaqirani ilai, suna buƙatuwa zuwa ga abinci, ka gani ma kamar yadda wani su yake buƙatuwa zuwa ga abinci. Suna jin yunwa su ci abinci, suna da shawa ta abinci. Wa man kana kazalika, wanda ya kasance kamar hakan ga, la yakunu ilahan, bai kasancewa ubangiji. Lima yansha'u, domin abin da ke faruwa, minhu, daga cin abincin nan, min albawl, shine mutum shi tsari, ka ci ka sha, dole ka je ka yi tsari kai gaɗi, wal ga'idi da ya gaɗi, sai a te ai gaɗi a abin nan. To ko duk suna wannan saboda suna ci suna sha. Don haka wannan shi ya ƙara tabbata ma Allah ya ƙara abaituwa abin wani bayyane cewa dai babu wanzantaka gare su. Yanzu Allah ya ce duba muta'ajjiban, kana mai mamaki, kaifa, yadda nubayyinu lahum ayati, muke bayyanar da aya gare su, ala wahdaniyati na, bisa ga kaɗaitakan mu, wa butlani qawlihim, da bacin zancen su. Thumma nzur, sa'an nan ka diba, ka yi diba ka gani, anna da kaka, kaifa da kaka, yufakuna, ake jirkitar da su, yusrafuna, ake jirkitar da su, anil haqqi, daga barin gaskiya, ma'a qiyamil burhani, tare da tsarin hujja, hujjoji, ga hujjoji bayyane sun taho. Qul ata'buduna, ko lokaci. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Abinda ma karanta bisa ga sawaba, Allah tabaraka wa ta'ala shi ba mu insha Allah. Abinda an kuskure kuma Allah ya shaye cikin zukatanmu, shi gafarta mana. Alhamdulillah. Yi salati goma goma ga Annabi. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin, ya dhal jalali wal ikram, ya sattar ya ghaffar. Allah kai mu ga muke wurin ka tafi. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Marasa lahiyar mu Allah shi ba su lahiya. Marigayen mu Allah ka ji kansu. Mu ko Allah ya sa ta umfane mu. Allah ka ni'imta mu. Allah ka yalwata mana arzikin mu ya Allah. Ka ishe mu ga dukkan abin da ya sha mana kai ya Allah. Wannan fitintunu na zamani da muka fama da su, Allah ka tausaya mana, ka ɗauke mana su ya Allah. Masu haddasa fitinonin Ubangiji, in masu niyyar shirya na Allah ka shirye su. In waɗanda ba su da shirya, ba su da shirya na Allah ka kalle su ya Allah. Da su da masu taimaka musu duk inda suke ya Allah. Musulmi duk inda yake cikin duniya, Allah ka yi mai agaji ka bashi salama ya Allah. Allah ka yi mana agaji ka ba mu salama mu dukan mu ya Allah. Allah ka tsare mu da imanin mu da mutuncin mu. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك العزيمة على الرشد والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.